Turƙash! Fiye da 'yan kasuwa 100,000 suka fara cinikayya da Pi Network a faɗin duniya, wanda kusan shi ne karo na farko da aka ga hakan a tarihin Pi Network. Pi Network sun saki update ranar 14 ga watan Maris shekara ta 2025, wato Pi Day. Faɗaɗa tsarin Pi tare da amfani da Pi a matakai daban-daban bayan buɗe Open Network. Pi Network na ci gaba da faɗaɗa ayyukansa bayan buɗe Open Network. Wannan yana nufin cewa ana ƙara amfanin Pi a fannoni daban-daban, tun daga kasuwanci, fasahar blockchain har zuwa Web3 da sauran sabbin hanyoyi na amfani da Pi. Muhimman bayanai: Pi Network ya shiga sabon mataki bayan ƙaddamar da Open Network, inda ake amfani da Pi wajen kasuwanci da fasahar blockchain. Wannan zai kawo sauyi a yadda ake amfani da Pi. Sabbin abubuwan da aka ƙaddamar: Na farko, cinikin sunayen shafukan yanar gizo, wato Pi Domains Auction. Wannan yana nufin cewa yanzu za ka iya mallakar sunanka na musamman a yanar gizo ta hanyar amfani da Pi. Menene .pi domain? Idan kana da kasuwanci, kana da shago ko kuma wani abu da kake tallatawa a intanet, za ka iya amfani da sunanka maimakon lambar IP mai wahalar riƙewa. Misali, maimakon wani ya yi amfani da www.dangote.com, zai iya amfani da dangote.fi don sauƙaƙawa al'umma cinikayya ta wurin ɓangaren neman ka. Me yasa wannan yake da muhimmanci? Idan ka mallaki Pi domain, yana nufin mutane za su iya ziyartar shafinka cikin sauƙi. Shaguna, 'yan kasuwa da masu fasaha za su iya kafa kantinsu na intanet a kan tsarin Pi. Da Pi kaɗai ake amfani wajen sayen sunayen shafukan, hakan zai ƙara amfanin Pi a blockchain. Yadda za ka shiga ciniki: Ziyarci domains.pinet.com ta Pi Browser. Nemi sunan da kake so, misali dangote.fi. Mafi ƙarancin ciniki Pi guda 10. Ana iya cire kuɗin da ka saka daga Pi ɗinka kafin a kammala ciniki. Wanda ya fi ciniki zai mallaki sunan, kuma ana iya mayar da kuɗinka, wato kuɗin da ka saka, idan baka ci nasara ba. Za a rufe ciniki ranar 28 ga watan Julai shekara ta 2025. Na biyu, PiFest, wato kasuwanci da Pi, wanda ya fara daga watan Maris, wato 14 zuwa 21 ga watan Maris shekara ta 2025. Wannan shi ne karo na farko da aka ƙaddamar da wani gagarumin biki inda fiye da 'yan kasuwa 100,000 ke sayar da kaya ta hanyar amfani da Pi. Me yasa wannan yake da muhimmanci? Idan kana da Pi, za ka iya sayen kaya da sabis daga shafuka da kuma shagunan da ake karɓar Pi. Shaguna na cikin application ɗin Pi, za ka iya duba inda za ka sayi kaya da Pi. Mutane za su iya nuna ƙwarewarsu a Fireside Forum da shafukan sada zumunta. Na uku, ci gaban mainnet, wato mainnet ecosystem. Developers, masu ƙirƙirar manhajojin kwamfuta, yanzu za su iya ƙirƙirar sabbin manhajojin da ke aiki da Pi cikin sauƙi. Wannan zai ƙara yawan applications da ke karɓar Pi, wanda zai sa Pi ta ƙara yawan amfani. Na huɗu, sabunta tsarin interface na ecosystem. An sauƙaƙa yadda za a binciko manhajoji da ke aiki da Pi. Sabbin alamomi M, T da alamar motsin rai sun sa ya fi sauƙin ganewa a manhajar a ainihin mainnet. Daga ƙarshe, Pi Network na ƙara bunƙasa sosai, kuma amfanin Pi na gaske ya fara bayyana sosai. Wannan sabuntawar zai taimaka wajen amfani da Pi a kasuwancin blockchain da Web3. Pioneers, lokaci ya yi da za ku fara amfani da Pi Network ɗinku. Za ku iya tura wannan saƙon, wato da Pi Network suka saka, zuwa ga sauran 'yan uwa domin su amfana. Sannan ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na Nabil Digital domin ci gaba da samun sabbin videos daga Pi Network idan lokaci ya yi.